Goron Suna littafi na 33. Ci gaban labarin. Mota sai faman kiran namba ɗin Hajiya Aisha take, amma amsa ɗaya ake bata, "The number is switch off." Idan hankalinta ya yi rubutu ya tashi, gashi tana fargaban kiran Alhaji Jafar domin rashin sanin ko ya san fitar Hajiya Aishan, saboda haka take fita abinta ba tare da saninsa ba wata rana. Gashi kuma baya gari. Dole Amir ajiye damuwarsa gefe ya shiga rarrashinta. Har safiya ta waye abu ɗaya take faɗa ake faɗa mata. Shi yasa tana tashi ko abinci bata tsaya ci ba, bayan ta yi wanka ta nufi gidansu, wanda Amir da kansa ya bata damar yin hakan. Kafin ya wuce airport bayan ya yi sallama da Daddy zuwa Ghana, wanda Hajiya Firdausi bata sani ba ma, domin fushin da yake da ita yana sa yake yi da ita ya kasa neman ta. Ɓangaren UA kuwa yana can ayyuka sun masa yawa, amma babu abin da yake damunsa sai tsantsan sha'awarta da kwaɗayin ganinta. Amma girman kai ya hana sa zuwa ganin ya ganta, ko ya kira a bata tunda yana da namba ɗinta, ko kuma ya kira nambar ta. Zaune yake ofis ya saka Imran yin ayyukan da shi ya dace ya yi, amma saboda mutuwar jiki ya kasa yi, wanda tuni Imran ya ga mafahimtar halin da boss ɗin nasa yake ciki. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin mai kiran ne ya saka shi ɗagawa. Bai yi magana ba. "Son, wai what is wrong with you? Me yake damun ka ne these days?" Hajiya Fatima ta faɗa cike da damuwa. "Mom, barka da safiya," ya faɗa a miskile. "Son, duk abin da kake, ka zo Abuja yau ɗin nan. Ina son ganin ka." Hajiya Fatima ta faɗa tare da katse wayarta. Ajiye wayar ya yi tare da cewa, "Imran, yi mana booking ɗin flight na ƙarfe 12 zuwa Abuja saboda ina son mu samu sallar Juma'a a can." "Okay sir," Imran ya faɗa tare da ciro waya don aiwatar da umarnin ogan nasu. Ɓangaren Hajiya Firdausu kuwa a haukace ta kwana. Jiya sai zuriya take tsakanin toilet da bedroom ɗinta saboda tsananin tashin hankali. Sosai haka hauka ya kama ta da ciwon hassada. Faɗi take, "Daman yarinyar na ƴar sunshine ce? Wayyo Allah, na shiga uku na lalace. Ta yaya za a raba auren nan?" Haka take ta faɗa tana sambatu ita kaɗai. Gaba ɗaya Adewale bai fita kanta ba, ko part ɗin bai koma ba sai a ran 11. Kuma yana shiga ya shige bedroom ɗinsa ba tare da ya neme ta ba. Ɓangaren Mira kuwa tun ƙarfe 8 ta baro part ɗin UA. Ganin bata gansa ba ya tabbatar mata tafiya ya yi. Sai bata damu ba, ta watsar da lamarinsa gefe. Ko da ta ce part ɗin Grandma ta same su suna ta aikin taron Anike. Ai kuwa ta saka hannu aka yi da ita. Ƙarfe 9 suka gama aikin. Suka zauna falo ita da Grandma bayan sun gama cin nasu. Suna cikin firarsu sai ga Daddy ya shigo falon, har gaban Grandma ya je ya duka ya gaishe ta. Amsa masa ta yi tare da saka masa albarka. Zamuwa Mira ta yi ta gaishe shi, ita ma amsawa ya yi da fara'a tare da tambayar ta ya take. Ta amsa da lafiya lau. Wucewa dining ya yi, Grandma ta miƙe ta wuce dining ɗin ita ma domin ganawa da ɗanta. Mira na ganin Grandma ta miƙe ita ma ta ce, "Grandma, zan je na yi wanka." "To shikenan, idan Anike ta zo zan kira ki ku gaisa. Allah ya miki albarka." Amin, Mira ta faɗa tare da baro part ɗin. Ko da suka isa Abuja bai je gidansu ba sai da aka yi sallar Juma'a. Suna fitowa masallaci suka wuce gidansu. Momi na zaune a falo wanda fitowarta kenan daga gun sallah. Sai take da doguwar rigar atamfa ta yi ɗaurin mai V, ta saka dogon gashin ta irin na Turawa har tsakiyan baya. Fuskar ta sanye take da medical glass tsantsar, tana latsan wayanta. Tun kafin ta ɗago ta san shi ne domin turarensa ya yi mata iso. Ɗagowa ta yi da murmushi ɗauke a fuskanta. Ƙarasowa ya cike da jarumta ya mata peck a goshi tare da rungumota. Hannu ta saka ita ma ta shafo bayansa tare da cewa, "You are welcome, son. Sit." Ta nuna masa gefenta da yake tana kan two-seater. Babu musu ya zauna. Shafo kansa ta yi tare da cewa, "Are you hungry?"
Girgiza mata kai yayi alamun a'a. Murmushi ta yi tare da cewa, "Wai yaushe ne zaka fara magana, son? Yanzu ba ka zama babban mutum. Na san kana aiki na ta doka. Yaushe zaka koma?" Mommy ta faɗa tana kallon sa. "Gobe," ya ba ta amsa kai tsaye. "Okay son, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Mu iyayenka ne, ba za mu taɓa yi maka abin da zai cutar da kai ba. Ka rungumi ƙaddararka, haka Allah ya tsara maka. Dama abu uku ne da zarar lokacin su yayi to babu makawa sai ya faru. Mutuwa, aure, haihuwa. To ka ƙaddarta abin da zan faɗa maka lokaci ne yayi. Kada ka yi jayayya da maganar mahaifinka." Umar dai kallon mahaifiyarsa yake, ya rasa ina ta dosa. Sai rattabo zance take. Ta ƙi faɗa masa a komi. "Mom, please, what is it? What is it?" Wi'i ya faɗa a gajiye. Murmushi ta yi tare da cewa, "Daddy ya ɗaura maka aure da yarinyar gidan Sunshine." Kallon Mommy yake kamar baya ma fahimtar me take cewa. Ko ji ne bai yi ba daidai. "Mommy, aure? Ni aka yi wa aure ba tare da sani na ba? Waye ma Sunshine ɗin?" Wi'i ya faɗa cike da izgilanci. "Son, we are very sorry, dan Allah kada ka yi jayayya da maganar mahaifinka. Ka yi haƙuri ka zauna da matarka. Tun da dama an ce part ɗaya kuke, kuma kaga yarinyar tana da kyau." Wi'i gaba ɗaya ya rasa ina mahaifiyar tasa maganganunta suka dosa. Ta ce ‘yar Sunshine, kuma yanzu ta ce yana zama da ita a part ɗinsa. "Mom, me kike nufi? Wace ce ke zaune a part ɗina?" Wi'i ya faɗa yana kallon Hajiya Fatima. "Mira, is that her name? I think she is Mira. To ya ce ga Sunshine, kuma ita ce matarka." Dan ta kwashe komai ta faɗa masa. IUAG ya yi wani farin ciki ya mamaye sa har ya kasa ɓoyewa, domin shi ba ma maganar wai tana 'yar gidan Sunshine ya dame sa ba. Auren da aka ɗaura masa ne ya ji kamar an saka sa a aljanna. "Wow," ya faɗa a bayyane yana murmushi. "You love her?" Mummy ta faɗa ita ma tana murmushi jin daɗi ganin reaction ɗinsa. Lumshe ido yayi bai bata amsa ba. Su Radiya da suka shigo suna rigimar ɗan kwalin abaya, wannan ta ce nata ne, wannan ta ce nata ne. An zo wurin Momi ta raba gardama. Ai suna ganin Azra'ilinsu take suka natsu tare da ƙarasowa suka gaishe shi. Da fara'a ya amsa tare da miƙewa ya ce, "Mom, I'm going to Abuja today. Though babu flight ɗin da zai je sai cikin dare, za mu je a mota." "No son, ka jira flight, ba na son tafiyar mota. Gashi ba kwambai, kada ka je 'yan baƙin ciki su biyo bayan ka." "Ki min addu'a, Mom," ya faɗa tare da barin falon. Umarni ya ba wa Imran kan ya cire kaki ya sa wasu kayan, sannan ya wuce shi ma part ɗinsa don sauyawa. Ƙarfe 5 suka iso gidan daidai Mira na shiga part ɗin, domin tun da aka taso masallaci take part ɗin Grandma domin gaishe da Anike da ta zo. Taso ta taso tun ɗazun Anike ta tsaida ta suna ta fira. Matar tana da son mutane kuma Allah bai taɓa bata haihuwa ba. Kamar su ɗaya da Adewale, sai dai ita ta fi Adewale haske. Tana shiga ta wuce bedroom ɗinta tare da cire kayan jikinta da take tana sanye ne da abaya baƙa. Har za ta wuce toilet sai kuma ta dawo gaban mirror tana kallon shashin belt ɗin da ya kwanta mata a breast ɗinta da kuma hips ɗinta da kuma tambanan jikinta. Tunda ta fara cire kayan ya iso wurin amma bata sani ba, duk da ta ji ƙamshin turarensa. Sam bata kawo zuwansa a ranta ba. Ƙarasowa ya yi da sauri jin kansa na masa wani sara, jikinsa na rawa, ya kasa gaba ɗaya riƙe kansa. Fisgo ta yayi ta faɗo jikinsa, ihu Mira ta kwaɗa na tsoro domin ta yi masifar tsorata. Haɗa bakinsu ya yi wuri ɗaya wanda sai lokacin ta ga fuskarsa a zafafe yake kissing nata kamar mayunwacin zaki. Take kuwa jikin Mira ya amsa, ta fara mayar masa da martani. Ai kuwa naku ya ƙara gigicewa, hannunsa ya saka akan breast ɗinta duka biyu ya fara yi masu wani laguda na fitar hankali. Ai kuwa Mira ta zabura jin wani daɗi da ya ziyarce ta. Take ta fara feso ruwa a gabanta. Ɗaukan ta yayi cak sai saman bed.
Ya cire kayansa cike da zafin nama, wanda ganinsa babu kaya ya saka Mira tsorata, domin ganin ƙirar jikinsa, musamman ganin jijiyoyi sun tashi, fuskarsa ta yi ja, idonsa sun rine, ga penis ɗinsa ta yi mugun tashi. Ja baya ta yi, biyo ta yi tare da cewa, "No, please," ya faɗa a gigice tare da cafko breast ɗinta ya saka bakinsa ya fara zuƙa yana lailayawa. Take Hajiya Mira aka ƙara yin flat a gado ana amsar daɗi. Hannunsa ya cire tare da kaiwa ƙasanta ya shiga lailaya clit ɗinta. Ai kuwa ta fara shure-shure tana fidda ruwan daɗi. Kasa juyowa ya yi bawan Allah, ya miƙe tare da karanto addu'ar saduwa, ya fara ƙoƙarin saita Hajiya cikin Alhaji. Ai kuwa Mira
ta dawo hayyacinta jin abin da yake shirin mata. Ta matsa kaɗan a fitar hayyaci ya jawo ta tare da girgiza mata kai. A ruɗe ya saita penis a headquarter, cike da jarumta ya shige ta da ƙyar, ihu suka kwasa tare, shi na daɗi ita na azaba. Ai kuwa take ya fara aiki kamar yana filin yaƙi. Ba shi ya sauka kanta ba sai ƙarfe 9, awa 3 ya galabaita ta galabaita, tun tana kuka har ta daina kuka. Jawo ta ya jikinsa ya rungume ta. Take wani sahihin so ya ƙara shiga zuciyarsa, domin tunowa da yayi da cin da yayi wa Labiba, wanda komai bai ji ba, amma wannan daɗinta yana shirin kashe sa. Take ya gano matan ma suna suka tara. Sambatu ya shiga yi mata wanda Mira na jin sa, amma jikinta ya mutu, bakinta ya mutu, ga ta nan dai da tana hayyacinta da ta sha ruwan mamakin sambatun da ya ta yi kamar ba shi ba. Ɗaukan ta yi ya kai ta bathroom ya yi mata wanka tare da haɗa wasu ruwan zafi, ya saka pain relief tare da saka ta cikin kwamin wankan, shi ma ya wankansa, sai da ya gama tukuna ya ciro ta. To masu saurare na, kun dai ji fa. Zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar.